Za ji cewar dakarun sojin ƙasar nan sun sake kuɓutar da wata ɗalibar makarantar Chibok da aka sace shekara 9 da ta gabata. Nyesom Wike ya ce ya samu amincewar shugabannin PDP kafin ya karɓi matsayin minista a gwamnatin tarayya. Mutane biyar sun mutu bayan da wutar lantarki ta jasa a lokacin da suke gyara wani allon talla na zamani a can jihar Rivers. Da ƙetare, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ana shirin cafke shi a ranar Alhamis zuwa a Georgia. Ta jama'a, assalamu alaikum, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana Talata, 5 ga watan Safar shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 22 kenan ga watan Agusta na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Dakarun sojin ƙasar nan sun samu nasarar kuɓutar da wata ɗalibar makarantar Chibok mai shekara 27 mai suna Mary Nkeki bayan shafe shekara 9 da sace ta. An gabatar da ɗalibar ne a shatakwatar bataliyar soji masu gudanar da shirin simami na Operation Haɗin Kai da ke Maiduguri a jihar Borno a jiya. Kasancewar ta 55 daga cikin jerin 'yan matan da aka sace, Mary Nkeki ta bayyana cewar mijinta, wanda ya kasance dan Boko Haram mai suna Adam, shine ƙoƙarin ganin ta kuɓuta sakamakon miƙa wuya ga dakarun sojin ƙasar nan da ya yi. Ta bayyana cewar ta haifi yara biyu tare da shi, sai dai dukkaninsu sun rasu. Ta kuma bayyana cewar akwai soyayya tsakaninta da mijin nata, kuma tana fatan su sake haɗuwa da shi domin ɗorewa da ka inda suka tsaya.
Ta wani ɓangaren kuma, kowane lokaci daga yanzu cikin makon nan jami'an tsaro a jihar Katsina za su kaddamar da wani sumame na haɗin gwiwa akan 'yan ta'adda da suka addabi jihar. Sumamen na haɗin gwiwa zai ƙunshi jami'an 'yan sanda, sai sojojin ƙasa da na sama, da kuma jami'an tsaro na farin kaya da dai sauransu. Kazalika, rahotanni sun bayyana cewar za a yi aikin ne tare da jami'an sintiri da aka yi wa rijista, kamar da mai magana da don 'yan sandan jihar Katsina ASP Aliyu Abubakar ya tabbatar da haka. A yan kwanakin nan dai 'yan ta'adda sun ƙara tsananta kai hare-hare a jihar ta Katsina, musamman garuruwan da ke kan iyakokin jihohin da Zamfara da kuma Kaduna.
Jam'iyyar APC a jihar Kano na neman kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano da ta ayyana gwamna Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ba dan jam'iyyar NNPP ba har zuwa lokacin da aka gudanar da zaɓen gwamnan jihar Kano. Lauyan jam'iyyar APC Ofyong Ofyong San ya yi ƙorafin cewar sunan gwamna Abba Kabir Yusuf baya cikin rajistar jam'iyyar NNPP da aka tura wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC har zuwa lokacin da aka yi zaɓe. Jam'iyyar ta APC na neman kotu ta ayyana cewar jam'iyyar NNPP ba ta da ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Sai dai kuma lauyan hukumar zaɓe ta ƙasa Emmanuel Osayomi ya soki wannan da'awa. Lauyan gwamnatin jihar Kano Adeboyega Wamolosan shi ma ya soki wannan da'awa a gaban kotu, inda buƙaci da kada ta yi amfani da ita wajen yanke hukunci. Kotun mai alƙalai uku ƙarƙashin Oluyemi Akintan Osadebay ta ɗage zaman na jiya, inda ta bayyana cewar za ta sanar da su lokacin da za ta yanke hukunci da zarar ta kammala shiryawa.
To wata ƙungiya 'yan kishin Kano mai suna Kano First a taƙaice ta bayyana damuwarta kan yadda aka rarraba muƙaman ministocin shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ƙungiyar ta bayyana damuwarta kan yadda wasu tsirarin jihohi da basu taɓuka abin kirki ga nasarar da shugaban ƙasar ya samu a zaɓen da ya gabata ba, amma suka samu muƙaman manyan ministoci. Da magana da yawun ƙungiyar Khalid Yusuf ya ce jihar Kano ta taka muhimmin rawar a zo a gani wajen samun nasarar Bola Tinubu. Ya ce jihohin da ba su bawa shugaban ƙasar wani cikakken goyon baya ba, kamar jihar Bauchi, ta samu muƙaman manyan ministoci har guda biyu, inda ya ce tsarin rashin adalci ne ta ɓangaren rabon muƙaman siyasa.
A wani labarin kuwa, ministar jin kai da kuma rage talauci Betta Edu ta ce gwamnatin tarayya ta shirya cire mutane guda miliyan 133 daga ƙangin talauci. A lokacin take tattaunawa a taro da aka yi a birnin tarayya Abuja a jiya Litinin, wanda ta yi tare da shugabannin hukumomi da ke ƙarshen ma'aikatar, Edu ta bayyana cewa gwamnatin tarayya ta shirya tabbatar da hakan ta hanyar samar da shirye-shirye iri daban-daban waɗanda dukkaninsu za a yi domin ganin an rage raɗaɗin talauci da al'ummar ƙasar nan ke fuskanta, inda ministar ta kuma baiwa al'ummar Najeriya tabbacin cewa za ta gudanar da ayyukanta a buɗe tare da tafiya da dukkanin ɓangarori domin ganin an gudanar da ayyukan yadda ya Kamata da kuma ganin an rage matalauta da ake da su a faɗin ƙasar nan.
To nan kuma ministan lafiya na ƙasa Farfesa Ali Pate ya ce akwai buƙatar inganta harkokin kiwon lafiya a Najeriya ta da kawo ƙarshen fita waje neman magani da 'yan Najeriya ke yi. Farfesa Pate ya bayyana haka ne a lokacin da yake ganawa da babbar sakatariya a ma'aikatar lafiya ta ƙasa Kachollom Daju jim kaɗan bayan shan rantsuwar kama aiki da ya jiya. Ya koka kan yadda yake ganin tarin 'yan Najeriya na fita ƙasashen ƙetare wajen neman magani, musamman a duk lokacin da ya balaguro daga Addis Ababa na ƙasar Habasha zuwa New Delhi na ƙasar India. Sabon ministan lafiyar ya ce dole ne a inganta tsarin kiwon lafiya na ƙasa, kuma akwai buƙatar ba da gudunmawar duk wani mai ruwa da tsaki ta wannan fanni domin cimma nasarar da aka sanya gaba.
Nan kuma sabon ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce sai da ya samu izinin jagororin jam'iyyar PDP kafin ya amince da tayin zama minista a gwamnatin shugaban kasa Bola Tinubu. Kafin naɗa shi kan matsayin minista da shugaban ƙasa ya yi, wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP sun riƙa ƙoƙarin ganin an dakatar da shi daga jam'iyyar sakamakon alaƙar da yake da ita tsakaninsa da 'yan jam'iyyar APC da kuma amincewa da karɓar matsayin minista da ya yi. Sai dai a yayin taron manema labarai da minista Wike ya yi a jiya jim kaɗan bayan rantsuwar kama aiki, ya tabbatar da cewar sai dai rubuta wasiƙa ga shugabannin jam'iyyar, cikin su har da makaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iliya Damagum, kuma ya samu amincewarsu na zama minista a gwamnatin Tinubu. Sabon ministan Abuja ya yi barazanar rushe duk wasu gine-gine da aka yi waɗanda suka ci karo da taswirar birnin tarayya Abuja.
To wani ɓangaren kuma, ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata jam'iyyar Labour Peter Obi ya musanta raɗe-raɗin da ake yi na cewar suna tattaunawa tsakanin su da Atiku Abubakar da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso domin su haɗe wuri ɗaya ta da za su samu nasarar karɓar mulki daga hannun jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, inda ya ba wa 'yan jam'iyyar sa tabbacin ci gaba da kasancewa a jam'iyyar. Wani rahoto da aka fitar ranar Litinin ya bayyana cewar mutanen uku, Atiku Abubakar da Peter Obi da kuma Kwankwaso, na tattaunawa kan yadda za su yi haɗaka domin ganin sun wargaza jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027, saboda zargin cewar hukuncin da kotu za ta yanke ba zai masu daɗi ba. Sai dai Peter Obi ya musanta rahoton a lokacin da yake jawabi yayin wani gangamin yaƙin neman zaɓe da aka shirya a jihar Edo gabanin zaɓen ƙana hukumomin jihar da za a yi, inda ya ce wasu daga cikin abubuwan da magoya bayansa za su riƙa ji jita ce kawai. Daga nan sai kira ga masu neman shugabancin ƙana hukumomin jihar Edo ƙarƙashin jam'iyyarsa ta Labour da su tabbatar sun cika alƙawuran da suka ɗauka idan suka samu nasara.
Kimanin mutane biyar ne suka mutu har lahira bayan da wutar lantarki ta ja su a lokacin da suke ƙoƙarin karo aman sautin wani allon talla na zamani da ke wata majami'a a yankin Obiri Ikwere a garin Rumuosi na karamar hukumar Obio Akpor da ke jihar Rivers. Kazalika huɗu daga cikin mutanen na kwance hajirin majiran a asibitin koyarwa na jami'ar Fatakwal bayan da aka garzaya da su wajen domin ba su kulawar gaggawa. Rahotanni sun bayyana cewar an tsara allon talla ne na zamani ne da zallan ƙarfe wanda har ta kai ga ya taba babban layin wutar lantarki da ke wajen, lamarin da ya sa shi ya yi tartsitsin wuta. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Grace Iringe Koko ta bayyana al'amarin a matsayin abin ban takaici.
To a dai cikin labaran na Barka da Asuba, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai yi balaguro zuwa birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu domin wakiltar shugaban ƙasa Bola Tinubu a taron shugabannin ƙungiyar ƙasashen BRICS karo na 15. Daraktan yaɗa labarai na ofishin mataimakin shugaban ƙasa Olushola Abiola shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Litinin a Abuja. Mataimakin shugaban ƙasar zai bi sauran shugabannin ƙasashe da 'yan kasuwa da kuma 'yan siyasa daga sassa daban-daban na duniya yayin taron da za a cibiyar taro ta Sandton da ke birnin Johannesburg daga yau 22 ga watan Agusta zuwa 24 ga watan da muke ciki. Taron ƙasashen ƙungiyar BRICS ya ƙunshi ƙasashen Brazil da Rasha da ƙasar India, sai China da Afirka ta Kudu, wanda suka cure wuri ɗaya a ƙoƙarin su na inganta tattalin arzikin duniya.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafa na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji ta shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye da kake a faɗin duniya.
Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana shirye-shirye ganin ya miƙa kansa ga wata kotu da ke birnin Georgia a sakamakon zargin da ake masa da ƙoƙarin yin makudin zaɓe a zaɓen shekarar 2020. Mr. Trump a cikin rahoton da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Truth Social ya bayyana cewa zai je ya miƙa kansa ga gaban wata kotu da ke Atlanta a Georgia a ranar Alhamis, inda bayyana cewa ya shirya tsab domin ganin an kama shi. To sai dai wani alkali wanda shi yake bibiyar shari'ar da ake ya bayyana cewa za a ba da belin tsohon shugaban ƙasar akan kuɗi da ya kai dalar Amurka 200,000, inda rahotanni suka bayyana cewa muddin Trump ya amince da duk yarjejin da kuma sharuɗan, to ko shakka babu zai iya ci gaba da yawansa a gari ba tare da an kama shi ba, to sai dai ba tare da ya barazana ga zaɓukan da ke tafe da kuma sauran al'amura. To sai dai Mr. Trump ya musanta dukkanin zarge-zarge da tuhume-tuhume guda 13 da ake yi masa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya ɓullo da wani tsari na wucin gadi wanda ke da manufar rage raɗaɗin janye tallafin man fetur ga jama'ar jihar. Ya ce zai raba buhunan shinkafa 300,000 ga magidanta a jihar kafin shiga sabon shekara 2024. Haka zalika gwamnan ya kira ga masu ba da haya da su kasance masu dattaku da tausayi ga masu hayar wuraren su, tare da la'akari da ba su zaɓin biyan hayar ba lokaci guda ɗaya ba. Ya kuma ce ya amince da gyara dukkanin wasu motocin safa-safa da ke ƙarshen ofishin shugaban ma'aikatan jihar domin ganin an sauƙaƙa zirga-zirga ga ma'aikatan gwamnati a jihar ta Anambra.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta nuna ko a jikinta dangane da jan katin da aka baiwa ɗan wasanta Takehiro Tomiyasu a ƙoƙarinta na ganin ta ɗore da samun nasara a gasar Premier ta bana, yayin da ɗan wasanta Martin Odegaard ya samu nasarar zira ƙwallo a ragar Crystal Palace a wasan da suka doke su da ci ɗaya tag a ranar Litinin. Bugu da ƙari, kai sai mai tsaron raga da ɗan wasa Odegaard ya yi bayan dawowa hutun rabin lokaci a filin wasa na Selhurst Park ya sa Arsenal ta samu nasara a gasar ta biyu karo na biyu a wasan ta a jere. Sai dai kuma tawagar 'yan wasan ta Mikel Arteta dole ne sai ta kara azama domin alkinta makin da ta samu bayan da aka baiwa dan wasan ta na ƙasar Japan Tomiyasu katin gargaɗi a tsakiyar zagaye na biyu na wasan.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To tsakar ranar yau da dala karamar hukumar Karaya nan Kano da Bauchin Yakubu za su kasance ne cikin hasken rana bisa ma'aunin soja na 35. Sai Mina a can Naija da Ilorin a jihar Kwara za su kasance cikin ruwan sama a bisa ma'aunin soja na 32. A kudancin Najeriya, Auka can a nan Bara da Asaba a can jihar Delta za su kasance cikin cida bisa ma'aunin soja na 31, yayin da Obama a can Oyo da Ado Ekiti za su kasance ne cikin yanayi na gajimare da cida a bisa ma'aunin Celsius na 30. Idan muka bar gida Najeriya, Accra a Ghana da Kara can Senegal za su kasance ne cikin hadari bisa ma'aunin Celsius na 30.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A ranar irin ta 22 ga watan Agusta a shekarar 1985 ne aka yi yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba akan gwamnatin mulkin soja ta Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya. Major Gideon Orkar shine ya jagoranci juyin mulkin wanda ya sanadiyar mutuwar wasu manyan hafsoshin soja a Najeriya. Haka kuma a irin wannan rana ta 22 ga watan Agusta a shekarar 1998 ne tsohon shugaban ƙasar Amurka Bill Clinton ya tabbatar da cewar yana da wata alaka ta bayan fage tsakaninsa da jami'a a fadar mulki ta White House mai suna Monica Lewinsky. Tonan sililin da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar ya sa majalisar wakilan Amurka ta tsige shi, sai dai kuma daga bisani majalisar dattawa ta wanke shi.
To ranka ta kan labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar dakarun sojin ƙasar nan sun sake kuɓutar da wata ɗalibar makarantar Chibok da aka sace shekara 9 da ta gabata. Nyesom Wike ya ce ya samu amincewar shugabannin PDP kafin karɓar matsayin minista.
Mutane biyar sun mutu bayan da wutar lantarki ta ja su a lokacin da suke gyara wani allon talla na zamani. Daga ƙetare kuwa, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya shirya miƙa kansa domin a kama shi a ranar Alhamis a Georgia.
Duk abin da lauje ya kamo ciyawa ce. Duk abin da lauje ya kamo ciyawa ce, karin maganar kenan a wannan rana Talata daga ita sai Laraba. Ko Lawale Omoni shine ta ce su suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.